Your utterances, from your perception, from your disposition, and also from your good policies, and also from your implementation of good policies to the good people of Kano State. So we welcome you. We would like to inform you that APC is 100% with you. I would like to inform you the policy of APC, all executive governors, they are the leaders of the party in their respective state. Therefore, you are the leader of our party since you are the executive governor of Kano State. I would like to inform you, the President of the Federal Republic of Nigeria, Bola Asiwaju Ahmed, he is a true Nigerian. He is not a politician that assesses people based on their religion, based on their tribe, or based on their ethnicity. I assure you, he treats all governors the same. Therefore, Asiwaju is the leader, and with your coming in, we are sure in Kano State, the President of the Federal Republic of Nigeria will win his election 2027. And also we assure you, by the grace of Allah, you will also win your second term in 2027. So you are most welcome. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko, jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabi, kuma muna yi maka jaɓɓama. Abinda muke gaya maka shine jam'iyyar APC babu rigima a cikinta. Na tattauna da manya-manyan shugabanni na APC a jihar Kano wanda suka yi takara 2023 na gwamna da mataimakin gwamna, suna murna da zuwanka, kuma sun tabbatar mun ba za su sake takara, ba za su yi takara tare da kai ba. Sannan kuma sauran masu buƙata wanda suke so su yi takara APC sun tabbatar mun cewa sun ajiye bukatarsu, sun bar maka, Allah kuma ya taimake ka. Muna so mu gaya maka cewa jam'iyyar APC muna da tsarin mulki. Tsarin mulkinmu shine duk wanda yake gwamna a jihar APC, to shi ne shugaban Zaɓe mai zuwa jihar